Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a sabuwar bidiyo kamar haka. Yau insha Allah za mu yi magana ne akan University of Suffolk, wanda UNICAF take bada wato ainihin scholarship, wanda amma ba fully funded bane, scholarship ne wanda za ta ɗauke ma wa'insu nauyi sai kai wannan. Saboda haka da yiwuwar wannan bidiyon za ta yi tsayi, sannan bidiyon nake ga zai kai mu zuwa part 1, part 2, part 3 ne. Wato ainihin da farko yadda za ka buɗe UNICAF wato ainihin account ɗin, kafin nan kuma wato ainihin bayan ka buɗe da kuma yadda za ka yi apply na wannan scholarship ɗin bayan ka buɗe, wato ainihin kuma kana buƙatan ka samu kuɗi da su, ko kuma kana buƙatan ka ci wannan kyauta da suka sa. Nake ga wayan da ya Samsung A54 ne nake ko wayan da yanzu dai ake yayi, kuma wato ainihin babban waya ne sosai. To in a misali kana buƙatan wato ainihin ka samu wannan kyautar ne, ko kuma a misali ka cika scholarship ne, ko kuma ɗaya daga ciki, ka tsaya ka kalli wannan bidiyon daga farko. Kana dannawa kan link da yake description zai kawo waje kamar haka. Abin da zaka yi daidai na wajen, sai ka zo ka danna akan apply. Kana dannawa akan apply zai kawo ka inda zaka yi providing email naka kafin ka yi check na wannan box ɗin. I agree the terms and condition and other privacy. To sai ka zo ka danna akai. Kana danna akai kawai sai ka sa email, wato ainihin sai ka danna akan submit, shikenan ka riga da automatically ka riga da ka yi wato ainihin creating account, sai dai wayansu setup da dai sauransu. Kamar yadda kuke kallo, gashi na sa email, na yi wato ainihin check na wannan box ɗin, gashi na danna akan submit, wato ainihin yana loading, yanzu zai kai mu zuwa next page, zai proceed zuwa next page. Kamar yadda kuke kallo, gashi nan wato ainihin ya kawo mu page na gaba. Kamar yadda kuke kallo, gashi nan dai yana ɗan searching, yana so ya kai mu zuwa direct student platform nasu ne. To amma da yake akwai matsalar network, bari in ɗan yi skipping kar bidiyon ya tsayi. Wato ainihin bayan ya gama searching nashin sai mu dawo mu ci kwanci. Kamar yadda kuke kallo, zai kawo mu page na gaba kamar haka. Wato yana nuna mana kan cewa mu je mu set up ɗin profile namu, mu je mu seta wato ainihin account namu. Yanzu wannan account na UNICAF ne muke ƙoƙarin setawa kenan. To sai mu danna akan setup ɗin, muna danna akan setup ɗin zai kawo mu account setup kamar yadda kuke kallo. Bayan ya kawo mu waje kamar haka, zai kawo mu inda za mu sa sunan mu, sunan mahaifinmu, country namu da phone number da kuma strong password. Kamar yadda kuke kallo, ga abubuwan da suke nema su one upper case da su lower case da dai wayansu characters dai da sauransu da ba za a sa ba na strong password. Abin da za ka yi na farko, za ka zo ka sa first name, za ka zo ka sa sunanka, kafin nan last name, yauwa sai ka zo ka sa wato ainihin sunan mahaifinka, za ka zo country, sai ka zo ka zaɓi ƙasanka. Da yake ni ina Najeriya ne, zan duba Najeriya. Duk wani ƙasan da kake gani a daidai nan wajen, wato ainihin za ka iya buɗe account da su ka samu kuɗi in dai ƙasanka ya kasance a daidai nan wajen. Wato ainihin ba sai ka yi wai ba wai sai za ka join scholarship ba ne za ka yi buɗe account da su, za ka yi nemo wasu mutane ka samu wato ainihin maƙudan kuɗi da su. Kafin nan wajen za ka zo ka ba da phone number ka kenan kamar yadda kuke kallo. Bayan ka gama wato ainihin sa number ka kamar yadda kuke kallo, sai ka zo ka ƙirƙiri strong password. Strong password ya dangana, za ka sa farko a misali za ka sa ana neman one upper case, wato ainihin babban baƙi ɗaya da ƙaramin baƙi da characters da numbers haka ka haɗa. To abin da za ka yi, ko ma yaya ma dai ya kasance dai wayannan babban baƙi da ƙaramin baƙi haɗu a wato ainihin password naka. Kamar yadda kuke kallo, na sa babban baƙi ɗaya, to gashi na sa ƙananun baƙi, na sa ƙananun baƙi. Gashi kamar yadda kuke kallo, zan yi amfani da at, gashi na wannan at symbol ɗin nan zan sa shi, wato ainihin at symbol ga, to kun gani, wato ainihin ga nambobi na haɗa da symbols da babban baƙi da ƙaramin baƙi. Kun ga duka mun riga da mun yi clear na wannan requirements na password nasu kenan. Sai ka zo ka copy password naka, wato ainihin sai ka sa a wajen confirm password domin ka yi confirming password ɗin, ko kuma ka sake rubuta shi exactly abin da ka rubuta a wannan ɗin a farko ɗin, shi za ka zo ka rubuta wajen. Kana rubutawa sai ka zo ka danna akan submit domin ya yi proceed ya kai ka wato ainihin next page. Kamar yadda kuke kallo, wannan wato ainihin shine setup na farko. Setup na biyu kuma za su turo ma email ne wato ainihin, ko kuma za ka iya shiga ta cikin nan ɗin ma wato ainihin ka yi wannan. Gashi nuna mana successfully mun riga da wato ainihin mun riga mun gama setup namu amma rabi. Kamar yadda kuke kallo, profile namu yanzu mun riga da wato ainihin mun saita waɗansu abubuwa amma ba gabaki ɗaya ba. Mun riga da mun saita rabi. Kamar yadda kuke kallo, ga saƙon email nan ya shigo mana kan cewa wato ainihin mu je ta email mu ainihin mu danna akan verify email domin wato ainihin mu ci gaba da saita wannan profile namu. In muka yi niyya kuma za mu iya wato ainihin continue ta nan mu ci gaba da saita profile namu. Amma dai bari mu je ta email ɗin nake ga domin abin ya zama wato ainihin dalla-dalla yanda kowa zai gani. Wannan kuma duka programs nasu da suke ne da dai sauransu, daga masters da wani bachelor da dai sauransu dai, wannan duk program nasu ne da kuma wato ainihin courses nasu ne da ke a ƙasa. Kun ga fara kawo mana talla. Abin da za mu yi wato ainihin za mu zo mu shiga email namu ne. Bari ya buɗe mana email ɗin, da yake wayan nawa yana ɗan riƙewa, abubuwa sun ɗan mai yawa kaɗan. Sai ku ɗan yi haƙuri, gabaki ɗaya loading ne ya mai yawa waya.
Kamar yadda kuke kallo, gashi ya kawo mu, sai mu zo mu danna akan verify email ɗin nan. Gashi nan da baki inda yake da background baki ɗin nan, sai mu zo mu danna akai kamar yadda kuke kallo. Bayan mun danna kai, sai ka danna akai kawai. Kana danna akai, wato ainihin zai buɗe ma inda zaka ci gaba da verify na wato ainihin setup na profile naka kai. Kamar yadda kuke kallo, gashi nan a daidai nan wajen, gashi ya kawo mana. Ni gashi abin da ya nuna min verification fail, amma abin da ya saka ni na san na riga na yi register ne, ta yi phone number da na sa ɗin sun riga sun gano an yi register da shi ne, to shi yasa. Amma email ina da tabbacin ban yi register da shi ba, amma phone number na yi register da shi, to shi yasa nake ga suka kawo min wannan. Amma kai ba za su kawo ma wannan abun ba kwata-kwata. Matsalar nake gani daga phone number nawa ne, sun riga sun gano an yi wato ainihin an yi register da shi. Wayannan kuma wato ainihin fannin referrals nasu ne, amma dai bari mu duba muku wajen setup account ta nan, setup na profile ɗin kenan. Bari mu duba shi ta nan saboda wato ainihin ya zamana kan cewa kar wani ya zo ya samu matsala kan set account ɗin. Dan saboda wani ma zaka zo ka samu yanzu dan shi kawai wato ainihin zai nemo musu mutane ya samu kuɗi da su ba tare da wato ainihin ya yi apply na wannan scholarship ɗin ba. Kamar yadda kuke kallo, gashi na zo na danna a nan wajen jan nan, wajen abin da ya shafi wato ainihin referrals nasu, zai kawo mu waje kamar haka. Wannan referral nasu ne, inda wajen referral nasu ne inda zaka copy link naka da kuma iya adadin mutanen da ka kawo musu, ga iya abin da zaka samu. To wannan fannin shi ne wato ainihin zaka shiga ka duba kenan ba tare da wani matsala ba. Zaka shiga ka duba, gashi in ka kawo musu mutane kaza za su baka kaza, in ka kawo musu mutane kaza, za ka kalli mutane kaɗan ma in ka kawo musu suna ba da kuɗi da yawa sosai. Za ka kalli sun cewa mutane biyar kaza ma za su baka 200 MB, 200 wato ainihin dala. To kaga abu ne mai wannan. To kamar yadda kuke kallo, gashi na danna kan email nawa, ga profile, ga wajen profile ɗin nan. Ina danna kan alaman email nawa MA ɗin nan, gashi ya kawo min alaman profile da wa'insu duk wa'insu sete-sete. To a nan zan iya gama saita profile nawa. Gashi abin da ban saita ba, kun gani na zaɓi gender, zan zo kuma wato ainihin sa date of birth da dai sauransu baki ɗaya. Wannan shine wato ainihin zaka completing na setup na profile naka kenan. Kamar yadda kuke kallo, a misali yanzu gashi na sa 2000 a nan, sai yanzu in zaɓi wato ainihin watan date of birth naka kenan. Kamar yadda kuke kallo, na zaɓi August a nan, bari in zaɓi ko 10 ma haka nake ga ko. Sai ka zaɓi ranar dai haihuwanka, kai ka san wannan date of birth naka daidai, sai ka sa daidai da sauransu. Ni ko wannan ina nuna muku ne. Nan phone number na misali zan bari a wannan, sai in zo country na zan bari shi ma Najeriya, da yake a Najeriya nake ba tare da na canza ba, da yake na riga na yi filling wannan daga baya. To sai nan address, zaka zo ka sa full address naka. Wannan shine completing na setup na wannan wato ainihin profile ɗin. To ga can ƙasa kuma, bayan ka sa address naka, gashi wannan wajen postal code. Abin da zaka yi domin ka samu postal code na inda kake, zaka zaɓi in ma local government ne ko kuma state government ne ko ma dai mene ne. Zaka je Google ne wato ainihin ka sa sunan jihar kan ko kuma sunan state naka ko wani abu dai makamancin haka, sai ka sa postal code, zai kawo ma daidai yankin da kake. In kuma local government ne, in ka sa sunan state naku, wato ainihin sai ka duba local government naka a ciki, wato ainihin sai ka duba. Ba tare da matsala ba za ka samu postal code naka. Kamar yadda kuke kallo, sai mu zo wajen postal code. Ni da yake na riga na san postal code nawa, gashi na riga da na sa, sai in danna akan save. Ina danna akan save, zai nuna min na riga na gama setup na profile nawa completely, bani da wani problem na yanzu wato ainihin na matsalar ban gama saita account ba. Account na ne na UNICAF ya riga da ya saitu kenan. Bani da wani duk wani su requirements nasu da ka danna akan save ka riga da ka gama. To sai yanzu in danna akan save. Gashi kamar yadda kuke kallo a sama, kun ga ya kawo min kan cewa account nawa ya riga da ya yi wannan successfully, bani da matsala da shi. Kamar yadda kuke kallo, yanzu mun riga da mun gama saita account kenan. To abin da zaka yi, sai ka zo ka sake danna akan alamar email naka, sai ka zo ka danna akan application. Wannan kana so ka yi apply na scholarship kenan, ko kuma in zaka nuna wani yanda zai yi. To kamar yadda kuke kallo, gashi a nan ne zaka yi apply in kana buƙatar scholarship nasu, kuma baka buƙata, baka da hurumi da nan, babu ruwanka kenan. To sai ka zo ka danna akan explore programs domin ya kawo ma duk waƴansu shirye-shirye da suke a wajen. Bayan ya kawo ka waje kamar haka, sai za ka iya searching na duk wani wato ainihin program da kake buƙata, kuma za ka iya wato ainihin ka duba a hankali, sai ka duba da course naka da kuma wato ainihin level na abin da kake nema ɗin. Kamar yadda kuke kallo, masters ne, bachelor ne da dai sauransu dai, ga sunan da yawa. Sai ka duba da kuma wato ainihin wani program kake so ka yi. Ga sunan dai courses ne da dama. Kamar yadda kuke kallo, ga sunan dai da dama, mutum zai shiga ne ya zo ya duba wato ainihin abin da yake buƙata. A misali yanzu bari in zaɓi ɗaya. Bari in zaɓi ɗaya domin nuna muku yadda za ku yi apply, da yake akwai masu buƙatar su kuma wato ainihin su yi apply na wannan abun ne, su yi apply na scholarship. Amma bari mu koma kan application ɗin da yake shine wato ainihin nake ganin zai ɗan ba wa mutane ciwon kai kaɗan. Abin da za ka yi, za ka zo ka danna akan Explore program ne domin ka zaɓi program ɗin da za ka yi in kai buƙatan cika scholarship ɗin kake kenan. Bayan ka zo, wato ainihin sai ka zo ka danna akan duk wani course da kake, sai ka je ka dudduba, ka je ka duba wato ainihin program ɗin da kake buƙata ka yi apply domin shi. Ga su nan da kuke kallo, kowanne da alama apply a ƙasan shi, kowanne da alama apply a ƙasan shi. Kuma da kake kallo, sai ka duba, sai ka duba, sai ka duba. Kuma da kuke kallo, ga MSc wannan computer science ɗin nan. A misali yanzu, in a misali shi kake so ka apply, sai ka danna akan apply kawai. Zai kai ka wato ainihin page da za ka je ka sa bayanan ka kenan. Kafin nan kana gama sa bayanan ka, za a turo ma wato ainihin za ka samu saƙon email na wato ainihin advisor da zai ma bayani ko wani abu makamancin haka. Kamar yadda kuke kallo, abin da ake buƙata ka yi a daidai nan wajen. Wannan da kuke kallo, wannan alama da ya nuna mana program, duk wasu abubuwan da kai za ka kalle shi a sama ne. Gashi wannan kuma shine za ka zo ka ciccike. Kamar yadda kuke kallo, bayanai na rabi da kwata ma duk sun zo, kun gani? Kun gani, ga su har phone number na ma sun zo. Kawai country ne zan zaɓa, na ɗan danna akan nan wajen, sai in zaɓi country. Yawwa, sai ka zaɓi country da wato ainihin kake kenan. Bayan ka zaɓi country ka, sai ka zo nan wajen ka zaɓi level na wato ainihin karatunka. Nan phone number, bari in cire zero farko tukun saboda kar ya bada matsala. Amma dai za ka iya bari ma dai duka. Sai ka zo wajen wato ainihin level na karatunka, sai ka zaɓa wato ainihin gashi abin da ya kama daga high level diploma da dai sauransu dai, gashi nan gabaki ɗaya other. In ma misali ba wani wannan naka nan, za ka iya zaɓen other. A misali kamar na ga yanzu a misali in kai da secondary school kake so ka yi apply na wato ainihin bachelor degree, kaga wato ainihin nake ga sai dai ka zaɓi other da dai sauransu, gashi nan dai. A misali bayan ka zaɓi level na karatunka, wato ainihin sai ka duba duka abin da ka yi filling wato ainihin daidai ne, sai ka danna "I agree, I agree to the terms and condition." Bayan ka danna kai, wato ainihin sai ka duba bayanan ka dai duka daidai ne. In ka tabbatar daidai ne ba matsala, wato ainihin sai ka danna kan save. Shikenan, a take ka riga ka yi apply. Za ka kalli wato ainihin email an turo ma saƙo kai tsaye kawai da bayanan advisor ƙasanka. Kowane ƙasa nake ga suna da advisor, wato ainihin za ka kalli da phone number shi da komai na irin na ƙasanka dai, zai yi contacting naka kan cewa yaya batun application naka, in akwai wani taimako da kake so zai ma da dai sauransu baki ɗaya. Kafin nan yayi kwana 2 ma baka yi reply ba, zai kira ka ya tambaye ka batun application naka da dai sauransu. Amma scholarship ma ba fully funded ba ne kamar yadda na gaya muku, kuma wallahi kuɗin yana da tsada sosai. Amma in kana so za ka iya ji daga bakin advisor dai da sauransu. Eh, to amma kuma ka kalli ba za ka iya ba, wato ainihin za ka iya amfani da refer ta wannan UNICAF ɗin nan, wato ainihin sai ka samo musu mutane, ka samu maƙudan kuɗi. Amma nake ga gabaki ɗaya ka sana su kamar zuwa end of this wannan December nan ne. In ya wuce, wato ainihin ba za su yi wannan ba. Duk waɗansu abubuwan da suka ba da, har wayoyi ma sun riga sun sa akan irin manyan wayoyi da ya kai irin dubu ɗari haka, sun riga sun sa akan wato ainihin wayanda suka musu refer na mutane da yawa, sai kai sharing zuwa yaran manya da dai sauransu, saboda su na san za su iya apply na wannan abun. Kuma karatun gabaki ɗaya online ne za a yi, ba tare da sai ka tafi UK ko wani abu ba, da yake dan makarantar yana can. To a online ne za a yi komai. Ga wayanda ba sa wato ainihin ƙoƙarin cika scholarship ko kuma babu ruwansu da harkar scholarship, to za ku iya amfani da wannan hanyar ku samu kuɗi da shi sosai ta hanyar kawo musu refer. Abin da za ka yi yanzu, idan na danna akan apply, zai kawo ni waje kamar haka, sai in yi login zuwa wato ainihin account nawa. Bayan na danna, kun ga yana nuna min kan cewa wannan email na riga na yi register da shi, amma in click here wajen baƙin nan na danna kai, zai kai ni inda zan yi login. Wato ainihin zan sa passport nawa, passport ɗin da muka saita a baya kenan, da kuma wato ainihin in sa password nawa da email nawa, sai ya wuce da ni account nawa kai tsaye, kamar yadda dai muka ƙirƙiri account da farkon muka yi setup na profile. To wannan password ɗin da kai setup na profile, to shine. To kana sa wannan password ɗin, wato ainihin zai kawo ka cikin account naka. Kamar yadda kuke kallo, baya ya kawo ka wajen account naka, za ka yi amfani da alaman email da yake a saman nan, wato ainihin ka shiga wajen refer. Kana danna akan alaman email naka na sama, zai kawo ka wajen inda za ka yi referring ɗin mutum ka samu wato wani abu zuwa nake ƙarshen wannan watan ne ko. To abin da za ka yi yanzu, idan na danna my referrals, za ku kalli abubuwan da zai kawo mun. Duk wanda suka yi refer zai nuna mun, wanda sun yi completing application nasu ko kuma wanda ba su yi ba, duka dai zai kawo mun. In sun yi completing application nasu ne, kafin nan fa zan iya samun wani abu, amma ba su yi completing application nasu ba, ba abin da zan iya samu. Kafin nan kuma wannan, in ka kawo musu mutum ɗaya ma, kana iya samun $200 a mutum ɗaya in ka kawo musu. Wato ainihin ya cika komai, wato ainihin ya yi apply ta wannan makarantar, ya yi apply ɗin wannan makarantar ya samu, za ka iya samun $200. To wannan kenan. To balantana kana da mutane sama da shida, to kaga kana iya samun daloli da yawa. A misali yanzu wannan, in har dai kana da mutane, za ka samu wannan da yawa. Yanzu wannan kuke kallo, duka mutane da na yi refer ne, wayansu suna pending, wayansu kuma ba su gama cika application nasu ba. Wato ainihin ba ko ƙwandala da na samu kenan, amma dai suna nuna min gashi wannan ya yi register through email nawa da dai sauransu baki ɗaya. Yanzu a misali in na dawo baya kuma, gashi a daidai nan wajen, in na danna kai, zai kawo ni wajen wato ainihin Wajen bayanan cash out kenan, wajen bayanan cirewa gabaki ɗaya. Zan iya cirewa ta PayPal, zan iya cirewa ta True Bank account. Zaka zo ka cika wannan bayanan bankin ka kenan gabaki ɗaya. Su wani abin da ya kama zip da dai sauransu dai na banki da wasu wani duk dai zaka zo ka cika wato ainihin bayanan bankin ka ne gabaki ɗaya. Kowane ƙasa kake, kuɗin ka zai iya zuwa ba tare da wani matsala ba. Bayan haka, wato ainihin muka zo wajen referral, za mu kalli ga refer wanda muka refer. Na yi refer na wato ainihin mutane bakwai ne. Gashi nake ga a ciki guda uku ne wanda suka yi wato ainihin suka yi application, suka cika application ɗin nake ko guda uku ne. Gashi nan dai har yanzu dai ban samu ko kwandala ba, saboda wato ainihin ba su gama complete na application nasu ba, sai sun riga sun yi payment ne. Kamar yadda na gaya muku, scholarship ba wai fully funded ba ne. Gashi wannan kuma wato ainihin level nasu ne na refer nasu, wanda in ka kawo musu mutane daga ɗaya zuwa biyar za ka samu $200. Wato in ka zo silver kuma, a misali ka kawo musu mutane daga shida zuwa wannan, za ka samu $220 da wannan. In ka kawo musu, in ka zo kan gold kuma, za ka samu $250. Wato ainihin ka kawo musu mutane nake ga daga wannan ne, iya yawan mutanen da ka kawo musu dai iya yawan wannan nasu. In ka kawo musu mutane daga 24 zuwa sama kuma, za ka samu $300. To wannan shine tsarin wato ainihin yadda za ka kawo musu mutane kenan a taƙaice. To abu na gaba kuma da za ka yi, wato ainihin za ka zo wajen inda za ka samu link naka da za ka je ka yi share ne zuwa mutane. Yanzu muka danna kan how it works, za ka kalli yadda zai kawo mana yanayin aikin. Gashi nan za ka je ka tura link naka zuwa abokananka ne. Bayan ka je ka tura musu, a misali ko wani student da haka, in ya riga ya yi apply, shikenan, ya riga ya gama komai, za a sama kuɗinka ba tare da matsala ba. Wannan yadda aikin yake. Kawai za ka yi copy na link naka ne, ka je ka yi pasting ma duk wanda ya cika, zaka samu ɗalibi ta sanadiyan ka, wato ainihin ya cika wannan scholarship ɗin, za ka samu percentage. Kamar yadda kuke kallo, wannan shine link. In ka danna kan link ɗin kai copy, sai ka je kai paste nashi a duk inda kake so, ko kuma kai amfani da wannan social media na ƙasan nan da kuke kallo. Kana danna zai direct naka zuwa ko WhatsApp ko Facebook ko wani abu dai na social media wanda yake a ƙasan nan, sai ka je kai share na link naka. Kana share na link naka, da zarar mutum ya riga ya apply, ya gama kuma cike application nashi, kamar yadda na gaya muku ba fully funded ba ne, akwai kuɗaɗen da zaka biya ma zaka ɗan samu rahusa ne. To idan ya je gama payment na wannan sauran wato ainihin kuɗaɗen, ya riga gama komai completing, zaka ci kuɗinka ba tare da matsala ba. Kuma zaka iya withdraw nashi, ba sai wani kana da wani PayPal account ko kuma wani dala account ba. Zaka iya wato ainihin withdraw nashi zuwa kowane banki da ka ga dama, kuma kowane ƙasa, ba tare da wani matsala ba. To mutane da yawa na san za su ji daɗin wannan hanyar da na samu referral ɗin, amma ina kallon zai ƙare ne a ƙarshen end of this month kenan, wannan December da muke ciki, 31st December ne nake ga. To duk daman ka da zaka yi, zaka gayyato mutane tukun 31st December. Kafin nan nake kuma ba iya waya suka sa ba, ba iya kuɗi ba ne, har da waya ma nake ga akwai Samsung A54, sun sa Samsung A54 ma nake ga da wanda ya kawo musu mutane da yawa kafin nan. Amma wannan duk wanda ma ka san zaka wannan nashi, kaɗan mai dai bayani akan scholarship ɗin, ba fully funded ba ne, zai ɗan biya wani abu, amma waƴansu abubuwan za su ɗauke mai nauyi. Kuma ko da a ce zai ɗan biya wani abu, abin da zai biya ɗin a wajen wani ɗa ne, amma a wajen wani gaskiya kuɗin da yawa ne. Kamar yadda na gaya muku, kuɗin da yawa ne abin da za.